KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Daga cikin shirye-shiryen da muke kawo muku, muna tattaunawa da manya-manyan baƙi, a musamman waɗanda suke ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu a cikin wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, jigon Kabi. A cikin tattaunawar da za mu yi, muna tare da manyan baƙi, muna tare da comrade, muna tare da barista, muna tare da honorable. So kafin mu zurfafa cikin tattaunawar mu, zan haɗa ku da su kowannensu ku ji wane ne comrade, wane ne honorable, kuma wane ne barista. Mai gida, barka da shigowa zauren mu na Ƙauran Gwandu Online Television.
Barka ka dai.
Masu kallon mu za su so su san wa'annan comrade da wannan barista da wannan honorable su waye ne, amma bari mu fara da kai da muke ɓangaren hannun dama. Masu kallon mu za su so san wane ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Honorable Comrade Abdulrahman Muhammad Manga, watan DG na wannan tafiya mai albarka, wani ƙungiya da ake ce ma The Kaura Organization, mai taken Ƙaura Kawai.
To alhamdulillahi, bari mu koma zuwa ga ɗayan babban baƙonmu mu ji shi kuma ya sunan shi kuma menene matsayinsa a cikin wannan babbar ƙungiyar mai suna Ƙaura Kawai.
Salamu alaikum, sunana Honorable Aliyu Haliru Bunza, ni ne Director Administration na wannan ƙungiya mai albarka da Ƙaura Organization, mai take Ƙaura Kawai.
Bismillah wa billahi tawakkaltu ala Allah, masha Allah la quwwata illa billah. Sunana Barista Hamza Nano Bello, kuma ni ne Director Legal Services na wannan ƙungiya mai suna The Ƙaura Organization, kuma mai taken Ƙaura Kawai.
Wannan ƙungiya, kamar yadda muka ce, The Ƙaura Organization, takenta ne Ƙaura Kawai. Sau haka nan ƙungiya ce wadda ta zo da wani sabon tsari, ko kuma zan ce launi na haɗaka na ƙungiyoyi daban-daban da masu zaman kansu da waɗanda suka yi ma ƙungiyoyin da suka zauna suka fita suka bar ƙasa, wanda suka yi harkokin UNICEF, United Nations da sauransu, wanda suke alaƙa da mutane, da Ministry Matasa, kamar da National Youth Council of Nigeria, Kebbi State Chapter. Duk aka ga an a haɗa kai na matasa kuma a jawo wasu ƙungiyoyi daban-daban domin su zo su kama wurin yaɗa manufofi da alheran mai girma gwamna waɗanda suke yake ta yi, kuma ake ganin da cewa wannan abin da yake yi musamman matasa su suka fi amfana da shi. Sai mu zo mu kama masa domin kudurorinsa kuma ya samu nasara da galaba, kuma da yaɗawa lungu-lungu, sako-sako da cewa mai girma gwamna ya yi abin a zo a yaba, kuma matasa suna tare da shi, ganin matasa sun fi kowa amfana da wannan gwamnatin na mai girma gwamna. To wannan shine ainihin dalilin da ya sa aka asasa wannan ƙungiya, kuma ƙungiya ta yi albarka domin tana da rassa ko'ina a cikin jiha, daga matakin jiha zuwa matakin zonal, zuwa matakin local government, zuwa matakin ward, zuwa matakin unit. Sau haka nan wannan a taƙaice ita ce a takaitaccen bayani na ƙungiyar The Ƙaura Organization mai taken Ƙaura Kawai.
To alhamdulillahi, ina da tambayoyi da yawa da nake so in ma Honorable Aliyu Haliru Bunza da kuma Barista Hamza Nano Bello. Amma kafin nan akwai tambayar da nake so in kare maka daga cikin wannan maganar da ka yi. Idan muka duba da wannan ƙungiyar da kuka kafa, ƙungiya ce wadda take yunkuri ko in ce take fafutuka ganin an haɗa kai an kuma samu ci gaba. Lokacin da kuka kafa wannan ƙungiyar taku, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ya ji ko in ce ya kuka ga ya ɗauki al'amarin kamar lokacin da kuka kafa wannan ƙungiyar taku?
A kamar kullum duk wani masoyin mai girma gwamna, mai girma gwamna na son shi. Kuma duk wani wanda ya tashi da manufa na alheri, Ba mu ba kowa, mai girma gwamna ya buɗe ƙafa, ya buɗe gaba kuma ya nuna ƙauna ga wannan masoyi. Mun sani mai girma gwamna mutum ne haziki, mutum ne mai kwatantawa, mutum ne mai jajirtacce, mutum ne wanda ya fito al'umma, lalurar al'ummar jihar Kebbi ce gaban shi. Saboda haka nan mu mun gani ganin irin yadda ya nuna mana ƙauna, shi sa muka fito mu ma mu nuna masa ƙauna, domin akwai cewa Hausawa sun ce yabon gwani ya zama dole, sannan kuma yaba kyauta tukuici. To irin yadda ya rungumi matasa, to wajibi ne mu ma mu rungume shi domin mu nuna mashi muna ganin abubuwan da yake yi na canjin ƙasa da canjin yanayi da muka samu ta ɓangare daban-daban, inda za ka shigo jihar Kebbi ka san da cewa ka shigo jiha, sannan inda za ka shigo jihar Kebbi ka ga al'amura duk na alaƙa ya canja, ka je ƙauyuka ka ga abubuwa gaba, abubuwa daban-daban, da ɓangaren noma, da ɓangaren noman rani, da ɓangaren tsaro, da ɓangaren kulawa da lafiya, da ɓangaren kulawa da makarantu. Duk waɗannan abubuwan sun shahi matasa, kuma mu muna ganin ba abin da za mu iya ma gwamna sai dai mu tashi mu jajirce a matsayin ƙungiya, mu ƙara mashi ƙarfin gwiwa, sannan mu ba shi goyon baya ya ci gaba da waɗannan abubuwan da yake ma jihar Kebbi har tsawon shekara 8, don ba maganar shekara 4 muke yi ba.
A bari mu koma ɓangaren a Honorable Aliyu Haliru Banza. Honorable Aliyu Haliru Banza, idan muka yi duba da wannan ƙungiyar da kuka kafa, ƙungiya ce wadda take nuni da cewa ƙaura kawai. Idan na fahimta da ƙaura kawai a cikin jihar Kebbi, kuna nufin sassanta ƙauyukanta da birninta, idan lokaci ya a zaɓi ƙaura kawai, shi ɗin dai ne kawai. A menene ya sa kuka asasa wannan ƙungiyar na cewa a zaɓi ƙaura kawai?
To masu sauraron mu, a duk wanda ke cikin Kebbi, wanda ya yi shekara 3 baya Kebbi, ya zo Kebbi, ta kowace hanya zai shigo Kebbi, zai san Kebbin da ya tunkara ba Kebbin da ya sani ba ce jiya. Zai ga canji ga idanun shi, inda safe ya shigo, inda rana ya shigo, inda daddare ya shigo. Zai tabbata cewa lalle shekara 3 da ta wuce Kebbi ba haka take ba. To ba kowane mahalukin shugaba Allah zai ba wannan baiwa ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu wannan nasarori. Wannan bawan Allah, mu a ƙungiyance abin da ya sa muka tattaro kanmu muka haɗa kanmu. Wasu waɗanda ke cikin ƙungiyar nan ba su tu'ammali da siyasa, zaman kansu suke, suna sha'anoninsu. Ƙungiyoyi ne masu zaman kansu, masu tu'ammali da ƙungiyoyin da ba ko na ƙasar nan ba ne. Amma la'akari da ci gaban da suka gani wannan gwamnati ta kawo ma al'umma, suka tattaro kansu suka same mu, da suka ji mun fara wannan tafiya, suka ce wannan tafiya ba za ku bar mu a baya ba. Wannan tafiya ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Gwarzon Daular Usmaniya, tafiya ce tamu. Domin me? Domin ba inda ba a taɓo ba a wannan sashe na Kebbi. Idan ka je ƙasar Zuru, shekara nawa, shekara tun da demokaradiyya ta zo suke wahala hanya, in an yi ta lalace, in an yi ta lalace. Ya zaƙula kamfanunnuka kashi uku, ya ce zan raba ma kamfani kashi uku yawa wayannan bayan Allah hanya domin a samu ingancin hanya. Saboda yadda ta lalace, in aka ba kamfani ɗaya za ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin a ƙara aikin. Amma yadda aka kassasa ta, cikin ƙanƙanin lokaci za a yi aiki mai kyau mai inganci. Idan ka je Yawuri, za ka ga cikin garin Yawuri gaba ɗaya wannan bawan Allah ya sa an yi musu hanya da magudanar ruwa, kuma an sa wutar sola. In ka wuce Yawuri ka je Ingaski, kafin a yi na Yawuri sai da aka yi na Ingaski. Cikin garin Ingaski an yi hanyoyi, an yi magudanan ruwa, an sa musu sola. In yanzu daga nan ka tashi ka je Argungu, da ka bi bypass Argungu za ka ga ga ta nan ana musu ta wajen General Hospital, ana faɗaɗa hanya, tagwayen hanyoyi ake musu domin a rage cunkoso, a bunƙasa hanyar zuwa kasuwa ta gari da ta hita gari. To ka gane ko, idan ka dawo wajen taimaka ma al'umma, ba da jimawa ba an yi wani program da conditional cash transfer. An yi wannan program ne domin a tallafa ma matasa da mata su dogaro da kansu. Aka zaƙula mutane, kowane ɗan adam cikin wanda ya shigo cikin wannan tsarin aka ba mutum 100,000, aka ce ka je ka nemi kasuwanci ka yi. Bayan gwamnati ta yi haka gaba ɗaya across 21 local government, across 225 wards da muke da. Ɗan mai girma gwamna ya zo shi kuma ya ce yana son kawai a zaƙulo matasa 200, kowane ya ba shi 100,000 jalli domin ya je ya yi. Ba a Biyu 'yan watanni ba, matan mai girma gwamna su duka biyu suka taso suka ce su kuma a zaƙulo musu mata 3,000, kowace ita kuma su tallafa mata da 100,000 domin jari ta je ta yi dogaro da kanta. To bayan wannan, idan ka duba makarantunmu ka yawata a Kebbi daga zuwan wannan gwamnati shekara 1 da wata 9 zuwa shekara 2 da ta zo, za ka duba ka ga shin makarantunmu sun samu canji? Zan ce ma an samu canji. In ka je za ka ga an gyara makarantu, ana kan gyaran makarantu. Idan ka duba an ƙara albashin ma'aikata, ana kan gyara na malamai, an ƙara amma ana nan kuma ana kan gyarawa. Ana kan gyara na local government, an ƙara, ana nan ana kan gyarawa. To abu duka ba zai yiwu a lokaci ɗaya ba, amma duk abin da aka yi niyya kan gyara ana nan ana yin su. So in ka zo ta matasa, mai girma gwamna ya yi special assistance. In ka duba an yi special assistance sun 6,000, kashi 90 su duka matasa ne. An yi ciyamomi na local government an zaɓe su. In ka duba kashi 90 duka matasa ne. In ka duba kwamishinonin mai girma gwamna kusan 26 duk matasa ne. To me zai sa matasa ba za su fito ba su ce wannan gwamnati tamu ce, kuma wannan gwamnati ita muke son ta ɗaure har shekara 8 nan gaba, sai Ƙauran Gwandu ya ƙare kuma ya je gaba, kuma matasa na nan tare da shi. So makasudin wannan taken da kuka ji na ƙungiyar nan, Ƙaura Kawai, tana nufin duk inda ƙaura ka ce mu yi mun tafi. Ƙaura kai ne shugabanmu. To shine.
To bari a taƙaice mu koma wajen Barista Hamza Nano Bello.
To alhamdulillah, wato mutum ko da ya ƙi gaskiya a wannan bagiren, wallahi dole a kira wanda ya yi ya yi, kuma abin nan da Hausawa suke cewa yabon gwani ya zama dole. Kai mu dole ta zama mana ma mu hidda wannan ƙungiyar, domin wasu sun ci sun shiga an yi da su sun gani. Mu fito, mun kasa haƙuri ne domin mu fito mu sanar da mutane amfanin wannan gwamnati fa ta wuce a yi shiru. Mutum yana gani saboda ƙin Allah ya ƙi magana, wallahi shi ya sa muka fito mu sanar da kowa to wannan gwamnati ta cancanci a bita, a yi mata duk abin da ya kamata na biyayya kuma a supporting ɗinta, sannan a fahimtar da mutane su gane cewa irin ɗan siyasan da ake bi amma a lokacin da yake neman mutane kaɗai ba irin shi ba ne wannan. Wannan ka bi shi ya yi maka alkawari kuma ya cika alkawari. Don haka kai ko ya kamata ka gane cewa ɗan siyasan da zai neme ka ya baka taliya ko 500 ko turmin zani, in an gama ka tura mota ta tafi ta baɗe ka da ƙura ba ta ba labarin ta sai kuma wancan karon, to ba irin shi ba ne wannan.
Gaskiya ne, muka yi don matsalar da muke fama da ita kenan a yanzu.
To gudun hakan ya sake maimaita kan shi a jihar Kebbi, muka assasa wannan ƙungiyar domin mu gaya ma jama'a gaskiya ko da ka santa kayi shiru, to mu mun hiddo ta mun kasa haƙuri saboda abin da muke gani na zahiri. Wallahi a yanki na inda na fito Danko Wasagu, mu ne muke maƙwabtaka da jihar Zamfara. Dukka matsaloli na rashin tsaro mu dukka ta ta'allaka a kanmu. Gwamnatin da ta shuɗe ta iya nata ƙoƙari, amma shigowar wannan gwamnati yanzu, da ni nan ka gane ni in na te garin mu ban tsayawa. Zan yi abin da zan yi, in zan ba da kuɗin noma zan ba da kuɗin noma a gurguje, in na je gona ban wuce minti 30, hanyar da na bi na shiga ban binta in fita don kila bandit sun tare. Amma wallahi a maganan nan da nake gaya maka yanzu, yanzu sai in je gona ana aiki ma in baje gadadduma in kwanta in yi bacci, a taro kayan gona in kai har dare ana tara min kayan gona. Ba ni ba kaɗai, duk wani manomin da ke Danko Wasagu yanzu ya san cewa matsalolin nan na rashin tsaro yanzu mai girma gwamna sai ya tura soja da mopol ya kai musu kayan aiki, a biya su kuɗaɗen haƙoƙinsu a kan kari. Idan shugaban nasu zai yi watanda da abin a danne, dole shi ma ya ba da. Kaga saboda adalcin wannan gwamnati ya na ga wato bai koyuwa mai shiru. Malam, ka kalli ko tashar da aka yi sabuwa yanzu, ina jin duk Najeriya wakila in ba Nasarawa ba da yake gwamnati injiniya ne ya yi wata tasha wadda ita ma take ake ɗan iya kwatanta ta da wannan tashar tamu ta mota. Tasha fa ka kalle ta, in ka shigo kamar ka shiga Ingila. Malam, wallahi dole ne mu tashi tsaye mu sanar da wa talaka cewa bai koyuwa in 2027 ta yi haka yi tunanin wani a matsayin wannan kujerar ta gwamnan jihar Kebbi wai wanda ba ƙaura kawai ba, ba zai yiwu ba. Dole mu sanar da mutane, shi yasa muka ɗaukan ma kanmu daga cikin manufofinmu shine mu sanar da talaka a can grassroots asali cewa Gwamnatin Ƙaura tana da muhimmanci, don haka muna buƙatar mu sake reposing confidence ɗinmu, mu miƙa wa Ƙaura ya ci gaba da ayyukan nan na alheri da yake ta yi, don kafin shekara 8 ƙila ko ɗan Birnin Kebbi ne kai sai da lalabe, ƙila in ka yi shekara 2 baka taho ba sai an nuna maka ga layin gidanku, don an ƙila an fasa ba ka iya gane inda da tsohon kufai na gidanku yake.
Gaskiya ne.
Jama'a, wannan shine gaskiyan zance. Ba mu yi magana ba, wallahi duk abin da za mu yi magana sai mun tabbatar da sahihancin alƙalumma na gaskiya. Yanzu kamar hanyar nan da Honorable Aliyu Halliru Bunza yake faɗa, hanyar nan tamu ta Zuru, hanyar mu ce, mu ke da abin mu. Wallahi da ya revoking contract ɗin nan ya tafi yasa ban koma magana ta ba, amma yanzu magana nan da nake ciki, wallahi sun kai kaya site. Dan jiya na je ofishin Perm Sec na Works and Housing. Ko da na isa aka ce ma ai suna can wajen Zuru domin an fara aiki gajiya don ana ta kai kaya.
Masha.
Wannan ya tabbatar maka ba mai shaci faɗi ba ne ko irin just give them hope, don akwai zamunna da aka yi siyasa siyasa sai a riƙa nuna maka kawai kullum ana nuna ma za a yi, za a yi, amma ba yin za a yi ba, ba za a kuma nuna ma ba za a yi ba. To wannan baya cikin layin wannan gwamnati. In an ce za a yi, za a yi ne, babu yaudara, kai tsaye a ta yi a yi, kuma gashi nan za a yi. So mu muna amfani ne da zahiri, saboda baɗili ba namu ba ne, mun bar wa Allah can. Amma wannan dai abin da muka tabbatar shi ka za mu faɗa ma jama'a, kuma dalilin manufar yin wannan ƙungiya kenan don tabbatar da gaskiya.
Barista Hamza Nano Bello kenan, inda ya yi muna sharhi ko in ce ya yi kira ga lokacin al'ummar da ake ruɗarsu da 'yan ƙananan kuɗaɗe su je su yi zaɓe waɗanda ba su dace a ce sun zaɓa ba. Kuma muna godiya da wannan kira da ya yi ko in ce da wannan nasiha da ya mana. Honorable Aliyu Haliru Bunza, na dawo kanka. A wannan ƙungiyar taku, kai ne director admin na wannan ƙungiyar.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Shin ƙungiyar ƙungiya ce wacce kawai maza ne a ciki ko kuma akwai mata akwai maza? Sannan wace hanyoyi mutum yake bi domin ya zama members na cikin wannan ƙungiyar taku?
To, wannan ƙungiya ƙungiya ta kowane masoyin Ƙaura ne. Hanya mai mafi sauƙi ta shiga wannan ƙungiya shine ko ka je unit ɗinka inda kaka je wa ƙuri'a, muna da EXCO a can. Ko ka je ward ɗinka, inda a ward ɗinka na local government ɗinka muna da EXCO a can. Ko ka je local government headquarter ka, muna da EXCO a can. Ko ka zo ta zone ɗinka, da muna da zonal headquarter, muna da four zonal headquarters across a Kebbi. Ka gane ko? Ko ka zo nan a birnin jiha na Kebbi. Buɗe take, idan ka zo a ofis ɗinmu, mu administration department za mu tantance ka, mu san manufofinka. Idan ya bi kan tsarin da muka shata, wallahi kai tsaye za mu yi ma rajista ka shigo. Sannan tambaya ta biyu da ka ce mata, to a cikin EXCO ɗinmu yanzu presently muna da EXCO mutum 25, sannan muna da mace huɗu ciki a EXCO ɗin nan. To kuma yadda suke haka, haka suke a zone, haka suke a local government headquarters, haka suke a ward unit, haka suke a unit EXCO. Saboda mun sa shi a kundin tsarinmu, a constitution ɗinmu, saboda mu ba mata nasu dama. Sannan bayan mata akwai masu lalura ta musamman, mu special needs muke ce musu, ko ba masu buƙata ta musamman, mu special needs muke ce musu, har da director gare su wajenmu.
To.
Sannan muna da director interfaith shi ma na kowane addinai. Muna da Imamu a cikin wannan ƙungiya tamu. To kaga ƙungiyarmu kowa ba mu bari ba. Muna da director youth and empowerment. Muna da kuma director collaboration and linkages na haɗaka na ƙungiyoyi da wasu programs duka. Muna director planning, research and statistics. To wagga ƙungiya da kake gani daban take da irin ƙungiyoyin da aka saba gani suna ta'ammali da harkokin al'umma. Wannan ƙungiya an yi mata tsari na bagire na ƙwarai wanda ke tafiya da zamani, ke tafiya da wannan mulki na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, waɗanda za mu muke son kowa da kowa a bashi dama na ya kawo gudunmuwa ta kan tafiyar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta samu nasara come 2027.
Alhamdulillahi, Honorable Aliyu Haliru Bunza, a tsokacin da kake mana. Bari mu koma wajen Comrade Abdulrahman Muhammad Manga, wanda shine shugaba kuma shine chairman na wannan ƙungiyar. Comrade, idan muka yi duba da Wannan ƙungiyar taku tana da ƙwarin gwiwa, ko in ce tana da ƙarfin gaske ga irin yanayin yadda Honorable ya muna bayani. Ƙungiya ce wadda bata bar kowa ba kuma ta jawo kowa. Kuma ƙungiya ce wadda take ƙoƙarin ko ina ta kafa rassanta. A jihar Kebbi akwai wani abu da ya faru ɗan kwana 2 da suka wuce na waɗanda suka canza sheƙa sama da ɗaruruwa suka dawo cikin jam'iyyar APC. To ganin yanayin tafiyar ne yasa suka dawo, ko kuma wane challenge kake gani za a iya fuskanta dawowarsu cikin wannan jam'iyyar ta APC?
Babu wani challenge da za a fuskanta. Me ya kawo, me yasa suka dawo? Ganin irin salo na shugabancin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sannan kuma adalcinsa da kuma jajircewarsa wurin tafiyar da gwamnatinsa. Saboda haka nan babu wani matsala. Sannan cikinsu ma ina son ka sani akwai wasu waɗanda muka ba patrons, wato masu ba da shawara, uwayen ƙungiya, domin sun dawo an rungume su kuma su ba da shawararsu da yadda za a ci gaba ko kuma a yi nasara cikin wannan tafiya. Saboda haka nan ba tafiya ba ce wadda za a ce ta bar wani don ya shigo. Mai girma gwamna yadda ya buɗe hannu ya rungume su, haka nan muka rungume su. Kuma ina son ku ka sani, duk wanda mai girma gwamna ya rungume shi, mun rungume shi. Kamar yadda duk wanda mai girma gwamna ya sake shi, mun sake shi. To haka nan abu ne na soyayya, abu ne na jajircewa na yaɗa manufarsa, kuma ya nuna adali ne shi bisa ga yadda ya buɗa kowa ya shigo tafiyarsa. Tafiyar mai girma gwamna jirgin Annabi Nuhu ne, kowa yana cikinta, wanda bai shigo ta ba ya san abin da ya shiga.
Ya halaka.
Wannan shi ne.
To alhamdulillahi, comrade, a gurguje za mu rufe wannan tabarmar shirin namu, amma bari muna so kai mana godiya ga ɗaukacin members ɗin ƙungiyar taka, ganin yadda suke ba da haɗin kai kuma yadda kan ya zama haɗe, babu wani wariya, tafiyar ta zama iri ɗaya. Kai muna godiya gare su.
Alhamdulillahi, ba ga members ɗinmu ba kawai, domin wannan tafiya ta jihar Kebbi ce. Muna godiya ga dukka ilahirin mutanen jihar Kebbi, mata da maza, matasa, bisa ga wannan goyon baya da aka ba wannan ƙungiya mai albarka mai suna da Ƙaura Organization, kuma wanda muka yi masa take jihar Kebbi Ƙaura kawai. Kuma ina son ku sani da cewa wannan ƙungiya dukkan membobinta jajirtattu ne, kuma insha Allah wani lokaci da za ku kira mu, za mu kira wasu directors ne, ba wayannan da za su abin nan ba, in kuma za mu samu dama mu sake kawo kuma su ma mata su zauna a madadin wannan ƙungiya, su ma ku ba su dama su gaya muku irin ƙoƙarin da suke yi. Saboda haka nan ƙungiya tana nan haɗe, ba ta da wani matsala. Ƙungiya ta ɗauki aniya duk saƙo-saƙo, lungu-lungu na wannan jiha za ta haɗa kai da kowa domin a ci gaba da yaɗa manufa da kuma ci gaba da nasara da waɗannan aka mai girma gwamna ya samu a dukkan yankin jihar Kebbi, ba a cikin birnin Kebbi ba kawai. Wanda in muka so mu bayani a maganar jihar Kebbi, to kusan komi mun gani, abubuwan da kuma duk ya yi alkawali na alkawalin da ya yi lokacin da yana neman jama'a, yana neman kamfen, gaskiya a cikin ƙaramin lokaci na shekara 1 da 'yan watanni Allah ya nuna ya ci ƙarfin kusan duk alkawullukan, sai dai waɗanda ba a rasa ba, wanda su ma kamun a shekara 4 insha Allah ya ƙare su, balle shekara 8 muke sa ran mai girma gwamna ya yi cikin wannan bisa kan wannan karagar mulki da izinin Allah.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, a ƙarshen tattaunawar kenan tamu da ƙungiyar nan mai suna The Ƙaura Organization mai taken Ƙaura Kawai, wanda muka samu tattaunawa tare da jigajiganta ko in ce shugabanninta, a Comrade Abdulrahman Muhammad Manga da kuma Honorable Aliyu Haliru Bunza, sai Barista Hamza Nano Bello, wanda su ne muka samu damar tattaunawa tare da su. Insha Allah wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za mu sake gayyatar wasu daga cikin members ɗinsu, saboda ƙungiyar nan fa ƙungiya ce babba kuma ƙungiya ce mai rassa ko ina, so ko ina za mu iya gayyato shugabanninsu domin mu tattauna da su. A madadin ni Bello Idalijan da na shirya na gabatar muku, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini Wato Ƙauran Gwandu TV mai watsa labarun gaskiya a zamanance.